Idan yau ka taɓa shigowa cikin channel ɗinmu na Farfajiyar Mata TV, da Allah a daure a shiga, ai mana subscribing, ai mana liking, ai mana share, kuma kada a manta ai mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannan mu da saduwa da ku a cikin shirinmu na Farfajiyar Mata, shirin da ke zuwa muku a wannan shirin tamu mai suna Farfajiyar Mata TV tare da ni Farida Haruna Ismail Kufan na Isa. Wannan shiri na Farfajiyar Mata shiri ne da yake duba game da abubuwa da suka shafi mata, kama da kan gyaran jiki ciki da waje, kula da gida, kula da yara, da kuma yadda za ki ƙara baza capacity domin ki samu shiga zuciyar is okay ɗinki. Wannan shine abin da shirin ya ƙunsa. To kamar yadda muka faɗa muku a wancan lokacin shirin da ya gabata, mun yi magana akan abubuwa da ya kamata a ce, yadda ya kamata a ce kin kula da kanki a lokacin da kike yin period kenan. Sannan kuma mun yi magana akan in kin gama yadda za ki kula da kanki da yadda za a yi amfani da shi muski domin tsarkakewa da kuma ƙarin ƙamshi da tsafta dai. Duk mun yi magana akan wannan. So muka ce kuma a biyo mu bashin za mu faɗi, saboda cewa lokacin da kike period kike rasa wa'insu abubuwa na ni'ima, na wa'insu abubuwa da suke jikinki sun fita, saboda haka ana neman ki dawo da su domin ki dawo da martabarki. So shine abin da muka yi magana akai. Yanzu za mu yi magana akan wannan. Ya kamata a ce duk lokacin da kike yin period ki dinga samun ruwan zafi kina sha. Kuma in kika samu wannan ruwan zafi kina ɗan shan shi da ɗan ɗumi-ɗumi kenan, mai ɗumi ba wai mai zafi ba wanda zai ƙona mutum, ruwa mai ɗumi. Ɗauke shi a dinga sha. Sannan kuma za a iya samun abin da ya shafi kamar shayi, za a yi shi da irin na'ana'a ɗin nan, su kanumfari, su citta. Za a saka shi suma a ciki. In aka saka shi a ciki, to za a saka shi ki dinga samun wannan shayin kina sha. Su ma waɗannan insha Allahu duk za ki ga cewa an samu an tada komaɗa. Za ki ga abubuwan da kika rasa duk sun riga sun dawo, ba za ki su tafi gabaki ɗaya ba. Za ki ga kin dawo da su. Sannan kuma bayan wannan, ko da an gama ɗin, za ki iya samun romo a ɗan dafa wani abu, in ma kayan ciki bai samu ba, in kifi ne a ɗan dafa shi a yi romo a sha. Duk shi ma wannan kin daɗa tsuma kanki, kin daɗa dawo da martabar jikinki inda mijinki zai yi alfahari da ke. Yauwa. So kuma duba da yanayi da ake ciki, wani zai ce a to ai mu ba mu da halin da za mu siya kayan ciki ko kifi. Kifi dai aƙalla ko na ɗan 500 ne zuwa 1000 a iya siya a amfani da shi, ko duk tun da abin ya riga ya zama cewa sai duk wata ne. So in ma hakan ba zai samu ba, za ki iya haɗawa ki ɗan yi romo na waƴansu abubuwa, musamman yanzu a ce ana da irin albasa ɗin nan ga ta nan, ki ɗan sa kayan ƙanshinki, ki ɗan yi romanta ita wannan albasa da ɗan tumaturi ki yayyanka shi a ciki da ɗan kayan miya a ɗan jaka, ki ɗan yi romo ki sha. So wannan ma zai bada ma'ana. Amma kuma duk hakan ba zai yiwu ba, za ki iya ke ko kan kifi ne aka siyo miki shi, kika siyo shi na san na ₦100 ko na 200 dai ba zai wuce haka ba. Insha Allahu na san wannan ba za a rasa ba. Kika saka shi kai roman ki, kika saka ɗan kayan miya, kika yanka albasa ta ji da ɗan tumatirin ki, kika roman ki kika sha, to za ki ga kin dada martabar jikinki, za ki ga lafiya lau, komai zanzan, komai cif cif. Yauwa. Kada a manta a shiga Farfajiyar Mata TV a yi mana liking, a yi mana share, a yi mana comment, kuma a yi mana subscribing, inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. Kuma kada a manta a yi mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Shirin zai tsaya muku a daidai wannan lokaci. Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin kuma da me muke tafe da shi. Ko da yaushe dai Hajiya ta muna son ki dinga baza capacity a ko da yaushe, ya zama cewa ba yake a wajen is okay ɗinki. Ina fatan an fahimta. Ku kasance da mu a shiri na gaba. Sai mun ji ku. Muna godiya da kallon shirin Farfajiyar Mata TV. Sannan kafin mu yi ƙarƙare mu sallama, na yi mantuwa, ina son gaya muku duk wanda ya yi subscribing sau ɗaya a wannan channel na Farfajiyar Mata TV, so kada ya ƙara cewa zai yi wani subscribing ɗin. Iya danna wannan subscribing ya kuma zuwa bayan ya subscribing ya ce sai ƙara yin wani subscribing ɗin, to wanda kai ne zai sauka. Wanda kai ne zai sauka. Musamman yanzu a ce ka ga subscribers kamar guda, a ce misali kamar guda 30. So kai ma ka riga ka yi, kana cikin wannan 30 ɗin. To lokacin da ka je ka kuma danna subscribing bayan ka yi ka ƙara dannawa, to zai koma guda 29. Wanda kuma dannawa ya sauka kenan. So saboda haka in kai subscribing sau ɗaya shikenan ya isa. Wannan shine jan hankalin da za mu yi. Muna godiya da fatan an fahimta. Allah ya sa mu dace. Ku kasance da mu a shiri na gaba. Mun gode da kallon shirin Farfajiyar Mata.